Ya ce don Allah a karanta wa malam wannan tambayar. Ya ce tun da na ji ana tambaya a kabari ba na iya cikakkiyar bacci idan na tuna. Kuma an ce da Larabci za a yi tambayan, kuma da Larabci za a ba da amsa. Gashi kuma mutane da yawa ba su iya Larabci ba. Don haka nake tambayan malam, yaya tambayan kabari zai kasance? Daga mai ƙaunarka, wato daga mai ƙaunarka Malam Khalifa Sambo Jiniyo Fantamin Lafiya.
To je, wato kai ma Junior Pantami ne daga Lafiya, Lafiya Nasarawa State kenan ko ina? Lafiya haka, Allah sarki. So baka iya Larabci ba kuma, ai sai ka je ka fara koyan Larabcin, ai lokaci bai kure ba. Ai sai a je a dage a shiga makaranta a koyi lugal Arabiya, ko ma dan ba komai dan a fahimci Qur'ani, tunda shi Qur'ani Balarabe ne. Kaga abin da zai taimaka a fahimci Qur'ani ai yana da muhimmanci. Kuma mu waɗanda yawa a nan nasan suna jin Larabci kuma ba Larabawa ba ne, da yawa kuma sun zama manyan mashurai. Ko Sibawaihi ai ba Balarabe ba ne. Sibawaihi ba Balarabe ba ne. So ala ayyi halin, Larabci yare ne, kuma waɗanda ba Larabawan ba sun koya, wasu ma har suka fi Larabawan iyawa. So ala ayyi halin, yare ne mai daɗi kuma yare ne mai sauƙi. Sai ku je jami'a wajen su shi Professor Khalid Aliyu Abubakar su ba ku admission, sai ka je ka yi ka koyi Arabic language. Akwai kuma madaris da dama ma na Asabar da Lahadi na koyan Larabci. In kuma kana da fursa, ka je ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa ka zauna, don daga cikin abin da ke sa a koyi yare shine zama cikin masu yin yaren. Sai dai unfortunately mafiya yawan Larabawa ammiya suke yi, ba standard Arabic na Ƙur'ani ba ne, unfortunately. Ba da ma zama a can ɗin kuma akwai makarantu da ake Arabic fusa mai kyau ɗin. Kan tambayar ka, maganan tambayan kabari cewa da Larabci ne za a yi, hadisin ya kawo cewa da Larabci ne. Ai ga hadisi mai tsawo na Albara bin Azib wanda ke cikin Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama. A uwar littafin, ba talhisi ba, a shafi na 59 hadisin ya fara da cewa wa innal abdal mu'min idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbal ila al-akhirah nazala ilayhi mala'ikatun min as-sama' dhidul wujuh wa ma'ahum kafanun min akfanil janna, har zuwa za a zo cikin kabarinsa. Hadisin iya da tsawo. A ce man rabbuka, ma dinuka, ma ilmuka, ma za ta qulu fi hadha alladhi bu'itha fikum. Tambayoyi uku ko huɗu, wanda suka ce uku suka ce ɗaya tambayar A and B ne, wanda suka ce huɗu ne kuma sun ɗauki kowace tambaya mai cin gashin kanta. Man rabbuka, waye mahalicinka? Ma dinuka, me addininka? Ma ilmuka, menene iliminka? Ma za ta qulu fi hadha alladhi bu'itha fikum, mai za ku ce akan wannan da aka aiko zuwa gare ku, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Hadisin Albara bin Azib ne, iya da wa'azi mai muhimmanci a ciki, wanda fiyayyen halitta ke cewa intahaina ila alqabr walamma yulhat. Ana tona kabarin lahadu, fiyayyen halitta iya da sanda, sai ya riƙe, sai ya kafa ta a ƙasa, sai ya daga kansa, sai ya ce ista'idu billahi min azabil qabr, ista'idu billahi min azabil qabr, ista'idu billahi min azabil qabr. Hadithin iya cikin Ahkamul Jana'iz wa Bid'ah, zai zama shafi na 59 ya fara. Kan cewa da hadisin da Larabci yake, don fiyayyen halitta ba Larabe ne, kuma duk wata magana da Larabci yayi. Cewa za a yi tambayan da Larabci ne a kabari da filin kiyama ko ba da Larabci ba, malamai sun kara wa juna ilimi a kai. Idan muka duba fatawoyin Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, sun yi magana akan tambayoyin kabari a volume na 3, kuma sun amsa tambaya wannan a namba na 450, 450, na'am, cewa an yi maganganu uku akan tambayan kabari da wani yare za a yi. Na farko suka ce za a yi da wani yare ne mai sunansa Asiraniya, Syriac language, Syriac, wanda Ibn Uthaymin rahimahullah da aka tambaye shi da cewa da wannan za a yi a cikin littafinsa, sai ya ce subhanallah, sai ya kora maganar. Syriac language asali yare ne da yanzu da asali yare ne da ya shahara a duniya a ƙasashen Larabawa, amma a yanzu babu ƙasashen da ake yin sa sai guda biyu, kuma shi ma ɗan kaɗan ne, cikin ƙasar Syria da kuma ƙasar Iraq, a nan ne ya saura. Sai ya ce wannan babu dalili, abinda kawai ke nuna cewa shine Waɗanda suke faɗan magana sai su ce ai Annabi Adam asalin yaren da yake magana da shi kenan, to tunda shine babanmu, da yaren Adam za a yi. Amma yare ne kuma da ya shahara a zamanin Isa alaihi salam. To sai zama wannan magana kwata-kwata ba ta da asali. Magana ta biyu da ta uku su suka fi asali. Na biyu suka ce, kamar yadda Lajnatud Da'ima suka faɗa a mujalladi na 3 namba na 450 din, suka ce na biyu sun ce za a yi ne da Larabci, kowa a cikin Larabci zai. Mun da kan tambayar mai tambaya kenan, cewa da Larabci za a yi. Sai suka ce eh, maganar cewa da Larabci babu nassi, amma kuma ba za a iya kora maganan ba, sam da shi ne asalin yaren da fiyayyen halitta ya zo da shi, da shi Allah ya saukar da Ƙur'ani, kuma ko babu komai zai da shi aka yi ta hakaito mana labarin Ƙur'ani ɗin da Larabci. Sai suka ce cewa Larabci na cikin yaren da za a yi, ba za a iya kora wannan ba, tare da cewa babu nassi da ya faɗa ko ya kore, sai dai kawai ƙara'in. Na uku suka ce ana iya yi kuma mutum a bawa kowa dama a tambaye shi da yaren da yake ji. In Bahaushe ne a masa Hausa, in a ce masa waye mahalicinka, menene addininka? Idan Bayarabe ne a masa Yarbanci, idan Ibra ne a masa Ibranci, idan Bature ne a tambaye shi da Turanci, idan Bafulatani ne a yi Fulatanci, idan Kanuri ne maybe a dan bashi gyada sai a tambaye shi da Kanuranci din, ko zai a bashi gyada tukunna sai a yi gara mu dan taba su kaɗan go. So ala ayi halin, magana ta biyu da magana ta uku sun fi ƙarfi. Akwai littafi na Ibn Uthaymin rahimahullah muhimmi da ya magana mai tsawo a kai, Sharhul Aqida As-Safariniya, volume ɗaya ne shi, a shafi na 435 ya ce maganan cewa za a yi da yare na farko ɗin bayi da asali, amma sai ya ce ana ba wa mutum ikhtiyari, shine in yana jin Larabci ya yi Larabci, in baya ji a masa tambaya da yaren da yake fahimta. Ina ga dai wannan magana za ta sa ka iya yin bacci yanzu. So inda Hausa kake so za a maka da Hausa. Sheikhul Islam rahimahullah a cikin Majmu'ul Fatawa shi ma ya yi magana a kai, volume na 4 shafi na 300, yana cewa maganan yare na tambaya a kiyama babu nassi da ya kawo, aqlan au naqlan, wato ko da hankali ko da nassi babu abin da ya tabbatar, babu a hadithi, babu a Qur'ani. Kuma sai ya ce yana daga cikin abubuwan da bai dace mu shagaltar da kanmu da su ba, don da na da muhimmanci da addinin ya gaya mana za a tambaye mu da yare kaza don mu shirya. Kuma babu nassin da ya zo ya ce kowane musulmi a duniya sai ya iya Larabci. A'a, musan Allah shine aka wajabta mana mu bauta masa. Wani kuma ba sharaɗin da aka ce kowa sai ya zama shaihin malami. Mafhum? Tayyib. Da aka ya ce yana cin abubuwan da kada a damu kai da yawa, amma ala ayi halin bai kore ba, sai ke cewa in dai an je filin kiyama ai za a tambayi kowa, kuma kowa zai amsa gwargwadon imaninsa ne, ba gwargwadon yaren da ya iya ba. Ala ayi halin, in akwai magana mai ƙarfi shine za a yi Larabci, in baka jin Larabci za a maka yarenka. So da wannan ina roƙon da Allah daga yanzu a riƙa dan samu ana bacci, kuma ka tashi a ƙarshen dare ka yi tahajjud ko kuma in ka yi tahajjud ka mana addu'a bawan Allah daga lafiya. Malam Khalid kace ko me? Khalid ko? O Khalifa ko? So Khalifa, da Allah sai a dage a yi bacci ko? To wallahu ta'ala a'lam. Na'am.